أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan ka yi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna 22 ga watan Muharram, wanda ya daidai hijira ta 1448, wanda ya daidai da 7 ga watan Julai shekara ta 2026. Muna dai karatu ne a wannan masallaci mai albarka, masallacin Bilal bin Rabah da ke nan unguwar Bello Ɗorayi Ƙarama. Insha Allahu yau za mu ɗora a karatunmu wanda za mu fara da mawqi'ul arabi, inda Larabawa suke kafin zuwan musulunci, ma'ana ina ne gurin da Larabawa suke a zaune. Amfanin kawo wannan karatu shi dai annabin da aka aiko mana shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, balarabe ne. To za mu ji su al'ummatan da ya fito daga cikinsu a ina suke, ina ne asalinsu. Malam ya fara da cewa inna siratun nabawiyya ala sahibu hassalatu wassalam ibaratun fil haqiqa an risalati allati hamalaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila al-mujtama' al-bashari. Wato idan aka ce sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi mai wannan sira ɗin mafificin salati da taslimi ya tabbata a gare shi. Don aka ce sira ana nufin haƙiƙanin saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko ya karɓo daga Allah subhanahu wata'ala zuwa ga al'umma gabaki ɗaya, al'ummar mutane. Wa aka raja bihan nasu min zulumati ila nur, da wannan saƙo ne da ya karɓo daga Allah ya fitar da mutane daga dufai zuwa haske. Wa min ibadatil ibadi ila ibadatillah, kuma ya fitar da mutane daga bautar bayan Allah zuwa ga bautar Allah. Wa idan fala yumkin ihdar surataha ar-ra'i'a bi tamamiha illa ba'd al-muqarana bayna kalfiyat hadhihi ar-risala wa athariha. Yace to tunda haka ne, aka ce sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ana nufin kacokan saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To idan haka ne, ba yanda za a yi ka iya kawo cikakken ko cikakkiyar sura ko sifa ta wannan na tarihi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi cikakke, face sai ka yi muƙarana da abin da ya zo kafin saƙon. Ma'ana sai ka duba ka ga kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayuwar mutane take, ya yanayin da suke ciki yake. To ta haka ne za ka iya kawo cikakken bayani game da saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wa nazaran ila zalika nuqaddimu fasalan an aqwam al-arabi wa tatawuratiha qabla al-islam. Malam ya ce to duba da muhimmancin waiwaye, to za mu kawo fasali guda wanda yake bayani game da al'ummatan Larabawa da kuma irin ci gaban da suka samu kafin zuwan musulunci. Wa an zurufin lati ba'asa fiha Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuma fasalin zai yi bayani ne game da irin halin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a cikinsa. Da haka malam zai fara da mawqi'ul arab, gurin da Larabawa suka kasance. Malam sai fara da al'arabu lugatan as-saharawi wal qifar wal ard al-mujdaba allati la ma'a fiha wa la nabat. وقد أطلق هذا اللفظ منذ أقدام الأصول على جزيرة العرب، كما أطلق على قوم قنطوا تلك الأرض واتخذوها موطنا لهم. Malam ya ce idan aka ce al'arab, kalma ta al'arab a yare na Larabci ana nufin yashi da hamada da kuma fako, kuma ana nufin ƙasa wacce take busasshiyar ƙasa wacce babu ruwa a ciki kuma babu tsirrai. A baya can ana ambatan wannan waje da sunan Arab kawai. Idan aka ce al'arab, to ana nufin wajen da yake sahara ne, wajen da yake babu ruwa, babu abin nan, babu tsirrai.
To daga baya kuma sai ake furta wannan kalmar ta al'arab ga mutanen da suka zauna a yankin, suka zauna a wannan yankin kuma suka riƙi wajen ya zama mazauninsu. To don haka daga nan ne ake cewa al'arab, ma'ana Larabawa. Wa jaziratul Arab yahidduha garban al-bahr al-ahmar wa shibhu jaziratu Sina. To jazirar Larabawa, ma'ana tsibirin da Larabawa suke, inda wannan yashi da rairayi yake, yana iyakaci ne da albahar al-aswad, bahar al-ahmar wanda ake ce masa Red Sea, da kuma wani tsibiri na jazirar Sina. Wa sharqan, ta ɓangaren gabas kuwa, ita wannan jazirar Larabawa ta yi iyaka ne da Alkalij al-Arabi wa juz'un kabir min biladil Iraqi al-janubiyya. Wannan waje ya yi iyaka da abin da ake ce masa Alkalij al-Arabi da kuma wani babban yanki wanda yake kudancin Iraki. Wa junuban Bahar al-Arabi, wa junuban Bahar al-Arab allazi huwa imtidadu li Bahar al-Hind. Akwai kuma ta ɓangaren kudu, jazirar Larabawa ta yi iyaka da Bahar al-Arab, wanda wannan Bahar al-Arab shine ya miƙe har zuwa wani teku ko wani kogi da ake ce masa kogin Hind. Wa shimalan biladi Sham wa juz'un min biladi Iraqi ala ikhtilafi ba'd hadhihi al-hudud. Yace idan kuma aka zo ta ɓangaren arewa, jazirar Laraba ta iyaka da garuruwan Sham da kuma wani yanki na garuruwan Iraki, duk da saɓanin iyakoki da ake da su. Kuma nisan, idan aka auna nisan da jazirar Larabawa take ko jaziratul Arab, idan aka auna nisanta, wa tuqdar masahatiha ma bayna miliyon mil murabba'in ila 1,300,000 milan murabba'a. Idan aka auna faɗin ita jazirar Larabawa, ta kai mil miliyan 1 zuwa 1,400,000. Wal jaziratu laha ahamiyatun baliga. Wa muhimmancin wannan yanki da aka yi shi, mai muhimmancin sa kuma wanda irin kariya ya samu. Mun ji dai waje ne wanda yake busasshe, yashi. Sai malam ya ce wal jaziratu laha ahamiyatun baliga min hausu mawqi'aha at-tabi'i wal geography. Lallai jazirar Laraba tana da muhimmanci ta kasancewarta a ɗabi'ance wajen da take da kuma a yanayi na geography inda take. Fa amma bi itibari wada'aha ad-dakili, amma mahimmancinta ta yanayin cikinta, fa hiya muhadatun bis sahara war rumal min kulli janib. Ta kowane ɓangaren ta a kewaye take da yashi da turɓaya ta kowane ɓangare. Wa min ajali hazal waqa wa min ajali hazal wada'u sarat al-jazira hasanan mani'an la yasmahu lil ajnabi an yahtalluha wa yabsutu alaiha saytaratuhum wa nufuzihim. Yace kasancewarta yashi da duwatsu, to wannan ya sa ta zama wani waje mai aminci wanda dauloli, manyan dauloli na waje ba za su iya zuwa su kawo farmaki ba, balle har su musu mulkin mallaka. Wa lizalika nara sukkanul jazira ahraran fi jami'i shu'un منذ aqdamul usul. Yace saboda haka ne za ga mazauna yankin Larabawa suna da cikakken yanci na rayuwa a kowane ɓangare na rayuwa cikin zamanna masu tsawo, ma annahum kanu mujawirina li imbaradiyataini azimataini lam yakunu yastati'una dafa'a hajmatihima laula hadha sadd al-mani. Yace gashi kuma suna da makotaka da manyan dauloli manya a wannan zamanin, su ne daular Farisa da daular Rum, wanda da ba dan yanayinsu na cikin yashi da duwatsu ba, ba su isa su kare harin da waɗannan manyan dauloli za su kawo musu. To wannan yana daga cikin irin tsari da kuma tanadi da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa wannan sako da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Domin yana daga cikin irin gatan da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu, ya zo a wajen da manyan dauloli ba su da iko a wajen, kuma ba su isa su kawo farmaki ba saboda yashi da zafi da duwatsu. Don haka lokacin har Allah subhanahu wata'ala ya taimaka Wannan da'awa ta musulunci ta yi ƙarfi. Amma da a ce da'awar musulunci ta fara kuma waɗannan manyan dauloli suna nan, to da an sha wahala. Idan Allah ya nufaci abu zai yiwu, to dole zai yiwu. To amma yiwuwar ta sai canza salo, kamar yadda muka gani Annabi Musa, kun ga a cikin gidan sarautar ma ya tashi, Allah ya taimaka shi ya reni wannan, ya reni Annabi Musa. Annabi Musa har ya zama saurayi, ya taso da gatansa. To kuma daga baya dai, saboda Allah ya yi niyyar sai ya isar da saƙo, haka ya zo isar da saƙo ɗin. Don haka ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da a ce ba irin wannan yanayi ya taso ba, to Allah zai ba shi kariya kamar yadda ya ba Annabi Musa da makamantansu. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fito a cikin mutane masu cikakken yanci, babu wata daula ko mulki da yake mulkarsu. Wa amma bin nisbati ila al-kharij fa innaha taqaw bayna al-qarat al-ma'rufa fi al-alam al-qadim. To idan kuma wannan mun ji muhimmancin jazirar Larabawa da yadda mutanenta suka samu kariya, to idan kuma muka zo ta hanyar alaƙarta da sauran nahiyoyi, to ita jazirar Larabawa tana wani waje ne da yake haɗa nahiyoyin duniya guda huɗu. Duk inda ka biyo ta wata nahiya kana so ka je wata nahiya, to sai ka biyo ta jazirar Larabawa. Idan ka fito daga wannan nahiyar kana so ka tafi waccan, sai ka bi ta jazirar Laraba. Don haka to wannan yanayi ya ba ta muhimmanci sosai. Fa inna nahiyataha wa taltaqi biha barran wa baharan, ma'ana duk ta ɓangaren da kake so ka shiga wata nahiya, to za ka haɗu da jazirar Laraba, ko dai ta ruwa ko kuma ta sararin ta tsandauri. Fa inna nahiyataha shimaliya al-garbiya babun lidukuli qaratul ifriqiya. Malam ya ce domin ɓangaren arewaci ko kuma ɓangaren arewa maso gabas maso yamma, ɓangaren arewa maso yamma ƙofa ce da idan kana so ka shiga nahiyar Afirka, ma'ana ta wannan ɓangare daga jazirar Laraba za ka shigo wannan nahiya tamu. Wa nahiyatiha shimaliya ash-sharqiyya, nahiyar ta kuma ɓangaren ta na arewa maso gabas miftahul liqarati Uruba, ma'ana ƙofa ce da za ta shigar da kai ɓangaren Turai. Wa nahiyatu sharqiyya taftahu abwabul ajam wal sharq al aswad wal adna. Idan kuma aka duba jazirar Larabawa ta ɓangaren gabas, wata kuma ƙofa ce da za ta kai ka wajen manyan waɗannan da ake ce musu wanda ba Laraba, al'ajam, da kuma abin da ya shafi gabas ta tsakiya da kuma gabas ta nesa ko kuma gabas ta kusa. Wa taqdi ila al-hind wal hind wal sin, wannan zai kai ka zuwa ga Indiya da kuma ƙasar China. Wa kazalika taltaqi kulli qaratin bil jazirati baharan wa tarsi sufunaha wa bawakhiraha ala mina al jazira ra'sa. Yace haka dukkan waɗannan nahiyoyi da aka ambata to suna haɗuwa ne da wannan jazira ta Larabawa, kuma a nan suke zuwa su ajiye manyan jiragensu da kuma a tashoshin jirgin ruwa na jazirar Larabawa. Don haka jazirar Laraba tana da muhimmanci a sashi a yanayin wada'inta dangane da alaƙarta da sauran yankuna ko nahiyoyi na duniya. ولأجل هذا الوضع الجغرافي كان شمال الجزيرة وجنوبا محبطا للأمم والمركز لتبادل التجارة والثقافة والديانة والفنون. Yace saboda wannan yanayi nata da Allah ya bata, jazirar Larabawa ta kasance a ɓangaren shimal, ma'ana ɓangaren arewa, jazirar Larabawa da kuma ɓangaren kudu waje ne da al'ummatai suke zuwa su sauka, kuma waje ne da yake zama matattara ce ko santa ce ta harkar kasuwanci da wayewa ta rayuwar yau da kullum da kuma abubuwan da suka shafi addini da fannoni na rayuwa daban-daban. Wannan shine bayani game da muhimmancin jazirar Larabawa. Ma'ana yadda ta kasance busasshen waje, da ba ta da muhimmanci, da ba ta da waɗannan mamora, to da ba za a sa ta da ma'ana da yankuna na duniya ba su ɗauke ta da muhimmanci ba. Don haka za mu ga ko a wannan zamanin ƙasashe duk yankuna na duniya za ku ga burinsu su haɗa alaƙa da yankin Larabawa.
Ɓangaren Turai ba sa iya rayuwa cikakkiyar rayuwa idan da ba dan da Laraba ba, saboda kusan ka ce arzikin duniyan ma kusan can aka je aka tattare, idan ka ɗauke irin yankunanmu da kuma wasu sassa na ɓangarori daban-daban. Shi yasa ba yanda za a yi Turai su haƙura da tasirifi da abin da yake ɓangaren wannan jazira ta Larabawa ɗin, saboda muhimmancinsu. Da inda kake so ka je sai ka bi ta nan. To sai a ƙawamul Arab. To mun ji mazauninsu ko mun ji wajen da suke a zaune, yanki ne mai yashi, yanki ne mai duwar watsi, ga zafi, babu ruwa, amma haka suke rayuwa. Kuma kasancewarsu a wannan yanayin suna wajen da dole duniya sai ta dama da su idan ana so a je daga wannan yanki zuwa ko daga wannan nahiya zuwa wannan nahiya, domin baka dama da su baka isa ka wuce ta ɓangaren su ba, za su iya tare maka hanya. Kamar abin da yake faruwa yanzu kenan ko a wancan madatsa da ake cewa madatsa ta Hormuz ko yawwa Hormuz, hanya ce wacce take ake bi idan ana so a je nahiyoyi daban-daban na wannan duniya ɗin, daga China zuwa Turai, daga Afirka zuwa Turai, ko haka dai. To haka wajen yake tun a wancan lokacin, tun a da can haka wannan waje yake da wannan muhimmanci. Mun ga ai toshe shi da aka yi, mu kanmu nan muna da mai, amma sai da muka sami me, sai da mai ya tashi a nan. To wannan mai ne kawai fa, akwai sauran abubuwa na more rayuwa na yau da kullum da sun tashi sakamakon rufe wannan waje. To a ƙawamul Arab, al'ummatan Larabawa ya suke? Wa amma a ƙawamul Arab faqad qassama hal mu'arrikhuna ila salasati aqsamin bihasabi silsilatin lati yanhadiruna minha. Malaman tarihi sun raba al'ummatan Larabawa zuwa gida uku, gwargwado da yanayin yadda suka zo da yadda suka rayu. Al'umma ta farko shine al'arabul ba'ida, larabawan aka ce musu al'arabul ba'ida, su ne larabawan nesa can waɗanda ba ma a san labarinsu ba ba kaɗan ba. Wa hum al'arabul qudama allazi lam yakun al-husulu ala tafasilin kafiya an tarikihim. Waɗannan su ne larabawa, tsofaffin larabawa waɗanda cikakken tarihi ba a samu cikakken tarihi game da su ba, sai ɗan kaɗan wanda Ƙur'ani ya ba da labari, misali Adam wa Samud, irin su ne misalin Adawa da Samudawa, suna cikin tsofaffin larabawan da aka hallakar da su sakamakon laifuka da suka yi na sabon Ubangiji. To hallakar da su da aka yi sai ya zamana ba a da cikakken tarihi a kansu. Su ne Adawa da Samudawa wa Ɗasam, da kuma wasu da ake ce musu Ɗasam, wa Judais da Judais, wa Amlak, da kuma larabawan Amlak, wa Suwaha, da kuma wasunsu, waɗanda da idan suka yi laifi ko suka saba wa wani annabi sai Allah ya halakar da su, sai ya zamana babu labarinsu, babu tsatsinsu. Su ne kaso na farko na larabawa. Sai al'arabul ariba, sai kuma larabawan asali, wahum al'arabul munhadira min sulbi Arab bin Yashjab bin Qahtan. Su ne larabawan da suka samo asali daga wani da ake ce masa Ya Arabu bin Yashjabu ɗan Qahtan, ma'ana daga Qahtan suka samo asali. Wa tusamma bil arabul qahtaniya, su waɗannan larabawa ana ce musu larabawan qahtaniyawa. Da sai kuma larabawa na uku su ne al'arabul musta'ariba, su ne larabawan da larabcin koya suka yi. Wa hum al'arabul munhadira min sulbi Isma'il wa tusamma bil arabul adananiya, su ne larabawan da suka samo asali daga tsatsan Annabi Isma'il ɗan Annabi Ibrahim alaihi wassalam. Wannan larabawa ana ce musu larabawan adananiyawa. Sai malam zai fara da biyu. Daman na farko ya ce babu cikakken bayani a kansu saboda an hallakar da su. To sai larabawa na biyu waɗanda su ne al'arabul ariba, za mu ɗan ji bayani a kansu kafin mu shiga kuma al'arabul musta'ariba. Malam ya ce amma al'arabul ariba wa hiya shu'ub Qahtan fa mahaduha bilad Sham wa qad tasha'abat qaba'iluha wa bu'uniha fantasharat minha qabilatani. Su waɗannan larabawa, larabawan asali kenan, waɗanda su ne al'ummatan Ƙahɗan, masaukinsu ko wajen zamansu ko asalin garinsu shine Yaman. To waɗannan ƙabilu sun rabu zuwa gida biyu waɗanda suka shahararru daga cikinsu.
Ɗaya ta farko ita ce Himyar, ƙabilar Himyar. Wa ashhar buɗuniha Zaidul Jamhur wa Quda'a wa Sakasi. Manya-manyan fitattu a cikin waɗannan ƙabila ta Himyar akwai Hamdan, ƙabilar Hamdan kenan, da kuma ƙabilar ba Hamdan ba kai, akwai buɗuni Zaidu Jamhur da kuma Quda'a, ƙabilar Quda'a da Sakasi. Waɗannan su ne fitattu a cikin ƙabilar Himyar. Sai kuma ƙabila ta biyu ita ce ƙabilar Kahalan, waɗanda su ne kashi na biyu daga cikin ƙabilar ko kuma Larabawan Ƙahaɗaniya. Wa ashhar buduna akwai Hamdan wa Anmar wa Ɗai wa Mushajju wa Kinda wa Lakam wa Jizam wa Azd wa Aus wal Kazraj wa auladu Jafna muluku Sham. Wasu waɗannan suna da yawa. Kahalan, manya-manyan fitattu a cikin ƙabilunsu akwai ƙabilar Hamdan da kuma Anmar da kuma ƙabilar Ɗayyu da ƙabilar Mishiju da kuma ƙabilar Kindu da ƙabilar Lakam da kuma ƙabilar Jizam da ƙabilar Azdi da kuma ƙabilar Ausu da Kazraj, waɗanda suke a garin Madina. Wa auladu Jafna muluku Sham, da kuma 'ya'yan wasu da ake ce masa Jafna, su kuma su ne sarakuna a garin Sham, duk daga ƙabilar Kahalan suke. Wa hajarat bu'un Kahalat anil Yaman wa intasharat fi an'a'il jazira. To, manya-manyan waɗannan ƙabilu da aka ambato na Kahalan sun yi hijira, sun bar garin Yaman, sun tarwatsa ko sun fantsama a cikin nahiyar jazirar ta Larabawa kusfa-kusfa. Wa kanat hijratu mu'zamuha قبيل سيل الإرم حين فشلت تجارتهم لدغت الرومان وسيطرتهم على طريق التجارة البحرية. Mafi girman hijirar da waɗannan mutane suka yi, waɗannan mai ƙabilu, mafi yawansu sun yi hijira ne kafin Sailil Iram ko Sailil Arami. Sailil Aram wata madatsar ruwa ce da aka gina ta a garin Yaman domin tanadar ruwa wanda za a dinga yin noman rani da shi. Wannan ruwa akwai shekarar da ta zo sai ya fashe. Da ya fashe sai ya cika gari, ya rusa gidaje, lalata gonaki. Da haka wannan ta sa ƙabilun nan duk suka bar wannan gari. To, mafi yawancin ƙabilun Kahalan kafin wannan abu ya afku duk suka yi hijira suka tafi. Me yasa? Saboda yawan farmaki da daular Rumawa take kawo musu, kuma ta tare hanyar kasuwanci, domin rayuwarsu gabaki ɗaya kan harka ce ta kasuwanci. To, ita kuma daular Rum sai ta tare hanyar kasuwancinsu ta hanyar ruwa, ta hana shige da fice. Wa ifsada ɗariƙil barri, kuma hanyar da ake bi ta ƙasa ma nan ma ta zo ta lalata, ba wucewa. To, wannan ta sa dole suka yi ƙaura, suka bar garin Yaman, suka tarwatsa a garuruwa daban. Da kuma nasarar da ita Rum ɗin ta samu ta mamaye ƙasar Misira, to wannan ma ta taimaka wajen takura mutanen Yaman. Wala garwa faqad kanat munafasatu bayna bu'un Kahalan wa bu'un Himyar addat ila jala'i Kahalan, wa yashiru ila zalika biqa'i Himyar ma'a jala'i Kahalan. Yace kuma ba abun mamaki ba ne ba ma kasancewar kabilar Kahalan ta yi hijira ta bar garin Yaman. To, akwai yaƙe-yaƙe da aka yi ta gwabza tsakaninsu da Himyar, waɗanda ƙabilu ne asalinsu ɗaya, amma kuma sai ya zama da yaƙi suke ta gwabza. A wannan yaƙin yasa dole Kahalan suka yi ƙaura suka tafi, wanda wannan ne yasa Himyar ta ci gaba da zama a garin Yaman bayan da ita Kahalan ta yi hijira. Wa yumkinu taqsimul muhajirin min budun Kahalan ila arba'ati aqsam. Sai malam ya ce to, masu hijira daga cikin ƙabilar Kahalan za a iya rarraba su zuwa kaso huɗu. Kaso na farko akwai Al'azdu, ƙabilar Azd. Ita ƙabilar Azdu, wa kana hijratum ala ra'ayi sayyidihim wa kabirihim Imran bin Amru Muzikba.
Fasaru yantaqiluna fi biladil Yaman wa yarsaluna ruwat, ثم صاروا بعد ذلك إلى الشمال, وهاك تفصيل الأماكن التي سكنوا فيها بعد رحلة النهائية. Ƙabilar Azdu sun yi hijira sun bar garin Yaman saboda ra'ayin shugabansu. Shugabansu shine Imran bin Amru. Tun da suka bi ra'ayinsa, ya ce kai, garin nan yanzu fa ba zaman lafiya, takura ta yawa, kullun yaƙi, kullun yaƙi, ya kamata mu bar wannan gari, ai ba dole ba ne. Da haka sai suka fara aikawa da iyalansu. Kafin su tafi sai su aika da iyalansu, sannan sai su ma su biyo su baya. Sai suka nufi arewacin jazira. Sai ma ya ce to ga bayani filla-filla yanayin yadda suka yi wannan hijira da kuma wuraren da suka zauna har suka je suka zauna a wajen da suka zauna zamansu na ƙarshe. Abu na farko shine a ɗafa Sa'alaba bin Amru min al-Azdi na hawal Hijaz, fa aqama bayna Sa'alabiyya wa Ziqa. ولما كبر ولده وقوى ركنه سار نحو المدينة فأقام بها واستوطنوها. من أبناء الثعلبة هذا الأوس والخزرج ابن حارثة بن ثعلبة. ثعلبة بن عمرو sai wanda yake daga kabilar Azdi ɗin nan, sai ya nufi ɓangaren Hijaz, ya zauna a wani waje tsakanin Sa'albiya da kuma Ziƙar, ya zauna a nan ya yi sansani. Walan ma kabura waladu, to yayin da ɗansa ya girma, ɗansa ƙarfinsa ya kawo, to don haka sai suka nufi Madina, sai suka zauna a can Madina ta zamananci ƙasar zamansu. Daga cikin 'ya'yan wannan Sa'alaba ɗin ɗan Amru su ne akwai Ausu da Khazraj. Mutane ne guda biyu, ɗaya sunansa Ausu, ɗaya Khazraj sunansa. Ibna Harisa bin Sa'alaba, dukkansu 'ya'yan Harisa ɗan Sa'alaba ne. Kun ga babansu ɗaya, uwarsu ɗaya ma, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya. Shi yasa a gaba za mu ji yadda ake gaya mutanen, yadda Yahudawa suke kiransu, suna ce musu 'ya'yan sunan mahaifiyarsu suke kiransu da su idan suna so su kira su ba da sunan da aka san su ba. Waɗannan mutane su ne suka je Madina suka zauna, wanda aka samu shahararriyar ƙabila daga cikinsu akwai ƙabilar Ausu, akwai kuma ƙabilar Khazraj, wanda daga baya bayan zuwan musulunci su ne suka zama mutanen Madina, Ansarawa ko. To kafin zuwan musulunci din sai da suka shekara wajen shekara 120 suna yaƙi tsakaninsu, su wannan 'ya'yan Ausu ɗin da 'ya'yan Khazraj, wanda uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Wanta qala minhum Harisa bin Amru wa huwa Khuza'a wa banuhu fi rubu'il Hijaz. To daga cikin 'ya'yan wancan Amru ɗin, daga cikin 'ya'yan Amru shine Harisa ko Harisa bin Amru, wanda shine Khuza'a kenan, ɗansa. Wanta ƙala minhum Harisa bin Amru wa huwa Khuza'a wa banuhu fi rubu'il jazira. To shi wannan Harisa ɗan Amru wanda shine Khuza'a, kuma 'ya'yansa su ake cewa ƙabilar Khuza'a, sai suka nufi cikin jazira, cikin Hijaz kai, sai suka nufi Hijaz. Hatta nazaru bi Marar Zaharan, suka zauna a wani waje da ake ce masa Marar Zaharan. Sun maftatahul haram, sai suka buɗe wajen da harami. Wa qatanu Maka, sai suka zauna a Maka. Wa ajalu sukaniha aljarahuma, kuma suka kori mutanen da suke zaune a garin Maka, waɗanda su ne kabilar Jurhum, suka kore su daga wajen, sai suka dawo su ne mazauna garin Makka. Sai wa nazala Imran bin Amru. Kun ga ɗa na uku kenan daga cikin 'ya'yan Amru ɗin can da ya sa kabilar Azdu su bar Yaman. To na uku daga cikin 'ya'yansa shine Imran bin Amru. Shi kuma ina yi? Sai ya nufi Oman. Wastawtanuha huwa wa banu, shi da 'ya'yansa suka zauna a can. Wa hum Azdu Oman, su ne kabilar Azdu Amma waɗanda suke mazauna Oman. Wa qamat qaba'il Lafar bin al-Azdi bi Tuhama, akwai kuma wasu ƙabilu na Lafar bin al-Azdi, su kuma suka zauna a Tahama. Wa hum Azdi Sha'una, su ake cewa Azdi Sha'una. Sai ɗa na huɗu daga cikin 'ya'yan Amru na ƙabilar Azdi, waɗanda suke asalinsu 'yan cikin ƙabilar Kahalan ne. Shi kuma wannan ɗa na huɗu shine Jafanat bin Amru, shi kuma sai ya tafi Sham. Fa aqama biha huwa wa banuhu, shi da 'ya'yansa sai suka zauna a Sham. Wa huwa abul muluki Gasasina, wannan mutumi Jafana bin Amru shine baban sarakunan Gasasina. Nasabatan ila ma fil Hijaz, ana cewa Gasasina ne saboda dangantawa zuwa ga wani ruwa da yake a garin Hijaz, yu'rafu bi Gassan, ana kiran wannan ruwa da sunan Gassan. Kanu qad nazalu biha awwalan qabl tanaqulihim ila Sham, farko sun zauna ne a wannan ruwa, daga baya kuma sai suka ƙarasa suka tafi Sham. Wannan shine kabila ta farko, ita ce kabila Azdi. Mun ji ita kaɗai wannan kabila ɗin kusan sun nufi garuruwa wajen guda huɗu, ‘ya'ya ne guda huɗu, kowanne ɗa ya nufi inda ya san inda dare ya masa, ko a can ya je ya zauna da iyalansa da 'ya'yansa suka zauna, kuma a nan ya kafa gari. To da haka fa duniyar ta kafu, da haka rayuwar ta yaɗu, da inda aka zauna idan aka yi yawa, kuna gida ɗayan ma in kuka yawa sai rigima ta kaure ko. Idan ka ga ba dama sai ka ja jikinka, sai ka tafi wani wajen, ka tafi da iyalinka, ka je ka kafa naka garin. To da haka rayuwar ta tafi,